أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka ce, ni ba wa'azi zan yi ba, illa iyaka in yi godiya kuma in kawo 'yar shawara guda ɗaya watakila, saboda malamai sun riga duk sun yi mana bayanin abubuwan da ya kamata. Kuma kamar yadda kuka sani, duka iyayenmu ne nan, mu almajirai ne. Sai dai da Hausa mukan ce wai idan toron giwa ya je daji ya karya itace, zomo shi ma in ya je sai ya karya ciyawa, sai ya hutun gajiya kawai, amma ba don zai iya yin aiki irin nasu ba. Wato shawara ta, abin da zan zo na farko shine godiya da Allah Subhanahu wata'ala ya ba shugaba Sheikh Bala Lau wannan irin tunani na a tara 'yan uwa musulmi, a zo a jawo hankalinsu da abubuwa irin waɗanda aka yi ta tattaunawa tun daga jiya har zuwa yau. Ba ni manta, Sheikh Dr. Abdullahi Nasihu Ulwani yana da wani littafi da ya rubuta, yana ce masu Madrasatud Du'at. Madrasatud Du'at. A ciki ya ce, daga ciki sai da ya babi yake cewa daga cikin abin da zai sa masu da'awa nasara shine jabha islamiyya. Ya zamana akwai haɗuwa irin wannan da za a tattauna, a ji fahimta daga wurare daban-daban, ta yadda za a karantar da mutane yadda za su san yadda za su yi, kowa ya yi tunanin abin da zai bayar. Idan muka lura da abubuwan da aka faɗi tun daga jiya zuwa yau, ba kabbarori kaɗai ya kamata mu yi ba, suna da kyau, amma ya kamata kowa tun daga jiya zuwa yau da irin abubuwan da ake faɗi na Sheikh da duk malaman da aka gabatar, da waɗanda suke da shekaru da yawa da waɗanda watakila ba su yi nisa ba sosai, sai mutum shi ya koma ya ma kanshi ibra. Da yawa nan an faɗi matsaloli, har malam ya yi magana akan cewa alaramma ya yi sata ko alaramma ya yi da dai wasu abubuwa waɗanda aka faɗi duka na naƙasa da abun nan. Mun sani cewa ma min insanin illa wa lahu zallatun hafwat. Amma ni abin da nake kallo wata rana, kamar yadda malaman tarbiyya ne suka ce, za a yi karatu ne minas sutur ila sudur ila jawarih. Idan mutum ya yi karatu ya zama a littafi ne kaɗai, karatun bai shiga zuciya ba kuma bai shiga gaɓoɓi ba, to nan ne za a samu matsaloli. Amma da duk abin da aka karanta mutum zai yi tunani ya tsaya. Yanzu duk abubuwan da aka karantar da mu nan, da kowa zai koma gida ya tambayi kanshi ya ce, to wai shi me ya koyo, kuma menene shi ma zai yi ya gudanar ya ba da wani gudunmawa? Ina ganin Imamun Nawawi da ya Riyadu Salihin, tashin farko abin da ya fara magana dan a yi ibra ne, ka lura da abu. Ya ce, inna lillahi ibadan futana tallaqu duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watanan ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ashe kenan mutum yana da ibra da zai tsaya ya lura ya koya. Me na koya? Na taɓa haɗuwa da wani ɗan uwa, ya ce abin da ya sa ya koyi karatun Ƙur'ani, ya je Madina ne, sai ya zauna a cikin masallaci, shi bai iya karatun Ƙur'ani ba kwata-kwata. Sai ga mutane suna ta karanta Ƙur'ani, suna ta karanta Ƙur'ani, shi ko sai ta ɗauka yana ta buɗewa, yana ta buɗewa, yana ta buɗewa. In an juya shafi, shi ma ya juya shafi. Amma da ya dawo gida ya tambayi kanshi, ya ce to yanzu nan duniya ce, ya yi ta buɗe shafi, in ya yi wayo, in ya je lahira aka tambaye shi ya iya Ƙur'ani, me zai ce? Wannan ya sa ya koyi karatun Ƙur'ani har ya iya. Mun taɓa zama a Makka a wani wuri ana ce mai Rusaifa. Na san akwai wasu malamai nan, ina ganin su lokacin da muka zauna a Rusaifa wuri ɗaya. Sai wani mutum ya gayyace mu cin abinci a gidan shi. Muka je muka ci abinci, da muka gama muka yi godiya, ni mu da su Malam Sheikh Ishaq Yunus rahimahullah. A lokacin nan sai da muka yi godiya, sai ya ce to shi ba wannan yake so ba, abin da yake so Kowa ya je ya tunani yaya za a yi shi ya zama wakilin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama a rayuwar shi ya gabatar da wani abu. Kai tunani yanzu inda za a je lahira ka haɗu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai wace gudunmawa ka bada dan addinin nan ya ci gaba, kamar yadda sahabbai suka sadaukar da kansu, kai mi kai? Sai in tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka, me muka yi? Sai ya ce wannan ya sa wata rana suka tafi da'awa, suka je wani daji, sai suka gamu da wani, sai ya ce masu me suka zo yi nan? Suka ce da'awa suka zo yi. Sai ya ce ba za ku iya ba. Suka ce ko saboda me? Ya ce saboda musulmi suna zuwa nan da yawa amma suna gudu, ba sa iya yin da'awa. Sai ce kana nufin ba masu da'awa a nan? Sai ya ce a'a, akwai Kiristoci, su suna ciki, shekarar su 7 suna yi. Sai ya ce to me yasa su ba sa gudu? Sai ya ce abin da yasa akwai wani kuda wanda ake ce mashi kudan tsando. Na san Fulani sun fi mu sanin wannan, dan lokacin da sadda abubuwa suke kwance, na san akan zo a yi mashanu kwatangiri, a riƙa masa allura saboda irin waɗannan abubuwan. Wannan shi yasa aka kafa wani institute da ake ce mashi Institute na of Trypanosomiasis, akwai ta a Kaduna, wanda da ake kulawa da irin waɗannan abubuwan. Wai shi yake cizon mutane. To idan ya ciji mutane yana causing wani irin ciwon ido, ana ce mashi river blindness, irin wannan. To saboda haka su ba su iyawa. Sai ce to su waɗannan me yasa suke iyawa? Sai ce su sun ce ne tabon da kudan yake yi masu, in sun je lahira suka ga Yesu Almasihu, to sai su nuna mai wannan tabon, su ce wannan tabon saboda kai aka yi mana. Sun san za su samu babban matsayi. To abin da nake so nan mu lura, idan su waɗannan na da irin waɗannan tunanin, da ni da kai me ya kamata mu tunanin mu ma? Sahabbai da suka jawo suka karantar da mu addinin nan, sadaukar da rai suka yi. Na haka duk abin da malamai suke karantar da mu a nan, musamman ma matasa masu ƙananan shekaru, ba kabarorin kaɗai ba ne. Mu lura da me muka koya, mu ma wani irin abu za mu yi mu kwafe masu wata rana. Tun muna matasa muka san su malam su yadda wannan aikin suke, har yau ba su bari ba. Duk abubuwan da ake faɗin nan a gabanmu, mun san lokacin da ba wai wani wuri ba, Kaduna ma na san sadda Islamiyya guda ɗaya ce lokacin tak, amma yanzu ku kalli irin yadda abubuwan ba su bari ba. To kowa shi ma tunani zai, ma za qaddamta li hadha din. Sheikh Hussein Yaqub cewa ya la tugmid aynayka ila ma qaddamta li hadha din, yani iftah aynayka wanzur ila ma za qaddamta li hadha din. Idan kowa ya ɗauki wannan mas'uliyan a kan shi, shi ma yana da wani nauyi. Sahabbai da suka ci nasara kullum sukan yi tunani ne, in ba a ci nasara ba, kowa sai ya ga ta dalilin shi ne ba a ci nasara ba. So kowa yana so ya yi. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara, mu zama muna da ibra, muna lura. Ko da gasan saukan karatu aka je ko abin nan aka yi saukan makaranta, ni abin da nake cewa da iyaye da kowa da ya zo, abin da ya kamata ya lura, yaran nan da suka zo suka yi karatun Ƙur'ani, ko alarammomin nan da ake ta kiransu suna karanta Ƙur'ani, da malaman nan da ake kiransu ne mana karatu, me yasa mu ma ba za mu yi tunanin ya za a yi mu zama haka ba, ko ba mu kamo su ba? Wannan shine kawai. Allahul musta'an. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya tabbatar da wannan, ya saka ma shugabanni duka wannan alkhairi da suka yi, sanya shi fi mizani hasanatihim bi mannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.